Mafi kimar abinda ɗan adam wadda Allah ya mishi arzikin imani ya kamata ya dinga lura da shi shine makomarsa. Wannan shine mafi girman abin da ke nuna cikar hankalin mumini. Wani ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, ya yarda da dukkan rukunin imani, yana sallah, yana kiyaye abun da ke kiyayewa. Me ke nuna cikar hankalinsa shine tuna future-sa, shine gobensa, shine kiyamarsa. Wadda yanzu su ne ayoyin da za mu yi ta karatu a kansu. Ka shiga jami'a, kana kowane mataki ne, ƙarasa jami'ar ba tabbas. Kana jiran lokacin ritaya ba tabbas. Idan noma ka yi, za ka kai ka girbe gonar ba tabbas. Gonar za ta kai ka girbe ta ba tabbas. Waɗannan 'ya'yankan ka taimake su su girma su tsayu a kan ƙafansu ba tabbas. Za ka kai ka ga girmansu ba tabbas. In sun girman su da su same ka ba tabbas. Duk abin da ka ɗaga a rayuwar duniya ba tabbas, amma mutuwa tabbas ne. So karka gina rayuwarka akan kiyaye abun da ba tabbas, ka bar abun da shi tabbas ne. Wuta tabbas ne, aljanna tabbas ne, hisabi tabbas ne, hawa siraɗi tabbas ne, ba da takardu tabbas ne, amma duk abin da kake struggling a kansa ba tabbas. To ashe idan mutum zai yi magana akan future, zai yi magana ne akan abin da ya tabbatar wannan abun zai same shi, mai kyau ko maras kyau. To waɗannan su ne. Saboda haka wanda ya imani, ya ji tsoron Allah, ya kyautata, makoma ta yi kyau, future ya kyautata. Wanda ya munana, ya ƙaryata, ya kafirce, ya munana. Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi farkon aya ta 37. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Allahu akbar.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Allah ya ce, wa yafi zalunci kamar wadda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina ƙaryar ma Allah? Allah ya ce ba azzalimi kamar wannan, wadda bai yi daidai ba, bai kyautata ba, ya yi zalunci, zalunci mafi muni. Allah ya ce shi ne wadda zai ƙagi ƙarya ya jingina ma Allah, au kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Ya ƙirƙiri abin da ya ƙirƙira nashi na cin gashin kansa, irin yadda Yahudawa suka yi ta yi. Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Allah ya ce sun shiga uku waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna hadha min indillah, suke daga wajen Allah. Me yasa suke haka? Allah ce liyashtaru bihi thamanan qalila, don su fanshi su samu wani abu kankani.
Na rayuwar duniya, ma'ana neman abun rayuwar duniya ke sa suke yin haka. Allah ya ce to ba wanda ya fi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Allah ya ce ya ƙaryata, bai yadda ba. Inda za a ce ya zo da dalilin ƙaryatawan, kuma dalilin ba zai zo ba. Su waɗannan ayoyi, al'ayatu shar'iyya da kuma al'ayatul kauniyya, waɗannan ayoyi wahayi ne, ƙwaƙwalwa kuma halitta ce. Inda za a buɗe ma duniya kowa a sa wata aya a gaba, a yi ta kallonta ana tadabburinta, ana ciro abubuwan da ke cikinta na saƙonni, ƙwaƙwalen duniya duka ba su isa su yi ihada da ayoyin Allah ba. Shi yasa ayar za a ajiye a fassara a yi tafsirinta. Wata ran idan wani ya zo ya yi tafsirin sai ka ji kamar baka taɓa ji ba, to shi ma ya yi iya abin da ya sawwaka ne. Ba zai yiwu hankali lafiyayye ya ƙaryata ayoyin Allah ba sai dai bisa son zuciya da ƙin gaskiya. Shi yasa duk inda aka zo magana akan ƙaryatawa sai a ce ƙin gaskiya da bijirewa. Allah ya ce babu wanda ya fi zalunci kamar wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah ko ya ƙaryata ayoyin Allah. Ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Amma waɗannan da suke jingina ƙarya ma Allah, suke ƙaryata ayoyin Allah, ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Allah ya ce zai same su kasansu na littafi da Allah ya rubuta musu a Lauhul Mahfuz. Idan Allah ya rubuta musu arzikinsu zai ba su, kafircinsu ba zai hana ya ba su, abinda Allah zai ba su na 'ya'ya zai ba su, abinda Allah zai ba su na walwalarsu zai ba su, duk abinda Allah ya rubuta wani kaso ne nasu. Allah ya ce ula'ika waɗancaninka yanaluhum nasibuhum min alkitab, kasansu da Allah ya rubuta musu a Lauhul Mahfuz, Allah ya ce zai same su. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, Allah ya ce inda za ta ɓaci shine har lokacin da manzanninmu za su zakke musu suna masu karɓar ransu. Duk dabarar mutum, duk dabarar mutum za ta ƙare ne ran da za a fidda ransa. Duk dabararsa, wayonsa ya ƙare, fasaharsa ta ƙare, teknolojinsa ya ƙare ran da za a karɓi ransa. Allah ya ce to duk abin da aka rubuta musu kasonsu ne za a ba su, su ci su sha su yi dukkan walwalar da za su yi da ita. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, har ta kai ma lokacin da manzanninmu za su zo musu suna masu karɓar ransu, ƙalu sai su ce musu aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina ababan da kuke kira koma bayan Allah, ina ababan da kuka riƙe kuke bautar su a duniya koma bayan Allah. Ba wanda yayi asara mafi muni kamar wadda ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah, kamar wadda ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah. Kuma ka kalli dukkan inda aka zo magana akan riƙan wani abin bauta kawai, ko a ce min dunillahi ko a ce min dunihi, koma bayan Allah. In an ce koma bayan Allah, ba a kallon wane ne, ba a kallon wane ne. Kawai wannan hakki da ka ɗauka ka ba ma wani Allah, wadda ka bawan manzo ne na Allah, wadda ka bawan mala'ika ne, wadda ka bawan annabi ne, wadda ka bawan wani shehi ne ko wani waliyi ne, wadda ka bawan, duk abin da ka bayar inda hakkin Allah ne, shirka ne ma Allah. Sai a ce musu to ina suke? Kuma babu asara ga wadda ya kalli rayuwa, ya ga yadda ake rayuwa, ya ga yadda Allah ya tsara rayuwa, kuma ya shigo da ta'asirin wani a cikin rayuwa, wallahi ya yi asara. Shine mafi girman abin da za ka kiyaye a cikin al'amarin addininka. In ka tsare tauhidi, za ku rabu da Allah lafiya, za ka haɗu da Allah lafiya.
Idan ka yi tarayya ma Allah, ka riƙe wannan abun da kyau, mafi munin abun da za ka yi ta maka mummunar rikicewa da ɓaci shine shirka wa Allah. Juyar da wani hakki na Allah ka ba ma wani Allah, wadda kuma za ka ba shi wannan hakkin, wallahi babu abin da zai iya maka. Ba abin da zai iya maka. Kafin ya zo duniya ba abin da baya yiwuwa, bayan ya bar duniya ba abin da baya yiwuwa. Allah ya ce mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce mathalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin waliyansu majibantansu. Allah ce ka mathalil Ankabut ittakhadhat baita. Allah ce kamar gizo-gizo ne ya saka gida. Don Allah malam ka duba wani misali a Qur'ani. Wadda ka riƙen ina ba Allah ba ne, to ba a so a san waye kowa ka riƙe. Allah ya ce wallahi ka riƙe gidan gizo-gizo ne. Matsalul ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu. Allah ya ce misalinsu ka matsalil ankabuti takadat baita, kamar gizo-gizo ne ya saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, ai adhafal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi raunin gida, mafi lalacewan gida, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Shi gidan gizo-gizo bai hana in ya shiga gidan a gan shi daga waje, akwai rufin asiri? Bai hana ruwa ya shiga gidan, bai hana ƙura da iska ya shiga gidan. Duk abin da ake buƙata na rufin asiri in an yi gida, gidan gizo-gizo bai bashi wannan taimakon ba. Allah ya ce duk wanda ka riƙe, sai ya ce min dunillahi, in dai ba Allah ba ne. Allah ya ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gida, mafi raunin gida, gidan gizo-gizo. Allah ya ce laukanu ya alamun, ina da ma da su sani. Jama'a mun fahimta? Duk wannan misalin wani ne, in dai ba Allah ba ne, wuce ka tafi abunka. In dai ba Allah ba ne, idan mahaifinka ne an ce ka mai biyayya, ka mishi biyayya yadda Allah ya ce. In mahaifiya ce da hakkokinta, ka mata biyayya. Idan malaminka ne, ka mishi biyayya. In mai fatawa ne, ka duba fatawar ta dace da aya da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai ko ta saba. Amma wallahi ba wanda zai tofe ka ko shi waye. Jama'a mun fahimta? To duk ayoyin in Allah ya zo maganan kawai yakan ce min dunillahi, koma bayan Allah. In an ce koma bayan Allah, ba a tsayawa a gaba ne. In dai shi ba Allah ba ne, wallahi ba yi da katakus akan rayuwarka. Jama'a mun fahimta? Komai Allah ke gudanar da shi, shine yudabbirul amr. Ina jin suratu saba'i ne ko Fatir, ya ce wallazina tad'una min dunihi
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Na'am. Allah kenan. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira kuma bayan Allah. Amma kun lura in Allah ya zo kauce yake min dunihi ko? Ina dai wannan din ba Allah ba ne. Eh, Allah ya ce to kowane ne min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce wallahi bayi da mallakar kowannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino. Ba dabino ba ai ana ci, ba ƙwallon ba ai za a iya shuka shi. Ledar, farar ledar, Allah ya ce wallahi duk duniya banda Allah, Allah ce ba wanda ya sai mallaka maka wannan ledar.
Don Allah, idan mutum ya gane sunna, ya gane tauhidi, za a buɗe mai ido? Ma yamlikuna min qitmir, Allah ya ce ba su da mallakan qitmir. In tad'uhum, Allah ya ce in kun roƙe su, kun kira su, kun bauta musu, la yasma'u du'a'akum, Allah ya ce ba za su ji ba. Walau sami'u, Allah ya ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ya ce ba za su iya biyan buƙata ba. Allah sai ce wala yunabbi'uka mithlu kabir, Allah ce ba mai baka labari kamar masanin labarin. Allah ce to ni na sani, na gaya maka ba abin da za su maka, ba abin da za su maka, ba abin da za su maka. A suratul ra'adi yake cewa lahu da'awatul haqq.
له دعوة الحق والذين تدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqqi, kira na tauhidi wa za a roƙa? Allah ce ni ɗaya na ne. Lahu da'awatul haqqi taqdimu ma haqqu ta'khir. Wa za a roƙa? Allah ya ce na ga Allah shi kaɗansa. Lahu da'awatul haqqi, wa za a roƙa a ga aiki da cikawa? Allah ce ni kaɗai ne. Wallazina yad'una min dunihi, Allah ce waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. Kun ji min dunihi ko? Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce duk waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah ba da su iya amsa musu su biya musu buƙata akan komai ba. Illa ka ba su kafaihi ilal ma. Nan ma Allah ce bari in baku misali, kamar wanda ya shimfiɗa hannunsa ne yana kiran ruwa liyabluga fahu, ruwan ya taso daga kogi ko rijiya ya shiga bakinsa. Zai shiga? Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi. Allah ya ce ruwa bai zai shiga bakinsa ba. Wa ma du'aul kafirin illa fi dalal. Allah ce roƙo bauta da kafirai suke, Allah ce tambele ne da shirme kawai, ba zai yiwu ba. Saboda me? Duka wannan aikin Allah ne. Ba ku ga wani ɗan bidiyo da yake yawo ba a satin da ya wuce? Wani ya je kabarin shehunsu ko yana gaya mishi halin da Najeriya take ciki. Yana gaya wa shehu cewa fetur ya yi tsada a Najeriya. Shehu, tsadan fetur ɗin nan ya yanke zumunci. Kuna mana, kun jima kuna mana. Wallahi wannan shehin inda yau za a tada shi a raye, shi ma haka zai sai fetur ɗin. Jama'a mun fahimta? Eh, shi ma haka zai saya. Ai canza wannan yanayin wallahi sai dai Allah. Wadda za a kai kuka gunsa a ce fetur ya tashi, ka canza mana wannan yanayin, wane ne? Wallahi Allah ne. Wallahi Allah ne. Duk abin da ya je yake faɗa a kabarin, wallahi hakkin Allah ne. Wallahi hakkin Allah ne. Duk abin da yake faɗa akan kabarin nan, wallahi hakkin Allah ne. Allah kaɗai wallahi shine mai maganin abu. Kuma barin an karar da ku wani abu. Kun ga waɗannan abubuwa da suke faruwa? To ai yanzu shi wannan da aka je kan kabarin san ai ya mutu yana kwance. To yanzu da muke raye a Najeriya akwai irin waɗannan shehunan suna nan a raye, akan idonsu ake Boko Haram. Waɗannan shehunnai suna raye, akan idonsu ake wannan bandits, ake kama mutane ana biyan kuɗin fansa, suna raye. Waɗannan shehunnai akan idonsu fetur ɗin nan ya tashi. Inda ɗan jarida zai je hira da su, dai su ce suna kira ga gwamnati su zo su duba talakawa da suka zaɓe su. To waɗannan shehunan inda Allah zai karɓi ransu nan gaba a shiga wata matsala, to wani kuma zai je kabarinsu yana gaya musu bayan akan idonsu ma an yi abu. Kun gane maganar ko ba gane ba? To waɗannan da suke rayan su kansu yau inda da su mutu, wata jarrabawa ta faɗo ƙasa, Allah ya sauwaƙe, ba za ka rasa wadda zai tashi ya je kabarin yana gaya musu matsalan da Najeriya take ciki ba, bayan suna raye ba matsalar da ba a yi ba. Ba su da maganinta. Jama'a mun fahimta? Ba su da maganinta.
Jama'a, muna fahimta? Saboda haka dukkan wani abin roƙo akan irin waɗannan masifu, Allah ne subhanahu wata'ala. Ba wani wadda za a je kan kabarinsa, ba wani wadda za a je kan kabarinsa a roƙi wani abu ya yi wani abu. A yanzu shi da yake kwance a kabarinsa shi ne yake buƙatar shi ma a taimake shi da addu'a. Jama'a, mun fahimta? Ba wadda yake da wannan tasirin idan ba Allah ba.